Annabi Muhammadu, wanda ya zance da zati, shi da shi aka bai wa sallah, wanda in ba dan da shi ba haske bai haske duniya ba. An yi baiwar bishara Annabi Muhammadu, ga isasshen kyau ga sura, ga basira ga kamala, ga shi mai kaifin ibara, komai ba a yi bai sani ba. An yi marbaiwar biyayya, ga yawan haƙuri da murya, ke da daɗin fidda aya, bauta Allah ga sanayya ba kome manta alkawar ba, ga shi karɓaɓɓe ga kowa, ga yawan nutsuwa da baiwa, ga rayin sanja da kowa, shi ɗabi'un girmamawa garai babu wanda bai game ba. Zaljalalu saboda yarda me ya aiko marjakada, Jibril ya ce da Sidi, sai ka amsa kira a fada tafiya ni ba da razana ba. Wanga zance ya yi su baka tun daɗewa ga buraka, sai ka hau tafiya ta mika. Ya shirya hau buraka ga kauji Jibril bai wuce ba. Ya yi zage Jibrila tun aka ba zuwa masalla, tun muƙaddas ya arwala, ya wuce suka bi sallah ga kauji Jibril bai wuce ba. Ya taho aka bayi koran sha guda uku ga su jere, sai ya sha madara ya ƙara, sai ya kurbi zuma iwara ta giyaya batta bai ta baba. Tun anan aka sanya tsani, ga shi ga Ruhul Aminu, ga su Mika'ila hauni, sun yi sallah masjidi ni ba inda ba a yi farin ciki ba. Ya haye saba'ul.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد، كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. صلاة تدور مع النبي وآله أينما داروا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da ƙara taya mu alhini da juyayin abubuwan da suke faruwa a cikin waɗannan kwanaki, musamman abin da ya faru a jihar Sokoto, wanda bai ɓuya gare mu ba cewa an samu wata ta fito ta yi maganganu wanda suka taɓa janabi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan aka samu bayan biyo wannan wasu matasa suka kashe ta, suka ƙona gawarta, wanda duk mun yi bayani akan wannan cewa a musulunci duk wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zagi ko cin zarafi, a hukuncinsa kisa ne. Kuma muka ce ko da hukuncin mutum kisa ne, ba kowane irin kisa ake wa mutum ba, domin ba a kona mutum a musulunci, kuma ba a gididdiba gawarsa, ba a yin muthla. Addinin musulunci ya koya mana ko dabba ce mu jikanta, mu tausaya mata lokacin da za mu yanka ta, to ina ga kuma mutum idan za a zartar masa da hukunci na musulunci. To biyo bayan haka abubuwa sun faru, ko in ce suna ta faruwa ma, musamman ita a jihar Sokoto da abin ya faru. Wanda yanzu abin da nake so in yi magana a kai a ɗan takaitaccen saƙo ne zuwa ga al'ummar musulmi, a cewa lallai wannan abubuwan da suke faruwa a jihar Sokoto akwai darasi a ciki, akwai darussa ma da yawa a cikinsu, wanda ya wajaba musulmin Najeriya Mu farka da kanan nauyin baccin da muke. Kuma wannan kamar wasu abubuwa ne muna ganin kamar wata iya fitina ce ko wasu abubuwa haka kawai suke faruwa. Lallai akwai darussa a cikin waɗannan abubuwan da ya wajaba duk mutum mai hankali, musamman musulmi da yake rayuwa a ƙasar Najeriya, ya kalli wannan abubuwan da idan basira, sannan kuma ya ɗauki darussa a ciki. Domin ma'abota hankali da tunani da'iman su ne suke ɗaukar darasi kuma suke ɗau hankalta su ɗauki lura. Kamar yadda Hausa suke cewa, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali yin wanka. Na farko, abin da nake so in fara isar da saƙo a cikinsa shine wani abu da yake faruwa a jihar Sokoto, ko musamman abin da ya faru a shekaran jiya ne zan ce, ko shekaran jiya wacan, na abin da ya faru bayan wata ta fito, ko in ce ta yi magana kan janaba manzo Allah, wasu matasa suka fito suka kona ta, suka yi abubuwa wanda mun ce wannan kona ba daidai ba ne. Al'ummar musulmin Najeriya sun shiga ɗimuwa, sun samu kansu a cikin wani yanayi bayan tashin hankalin taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai kuma abin da ya biyo baya, wanda shine sun samu kansu su musulmin Najeriya tsakanin wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko shine cewa ko dai farko da ta zagi, ta yi magana akan janabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ɗauke ta su danƙa ta ga hukuma, ko kuma su su ɗauki mataki da kansu. Zaɓi biyu gare su a farko, halin da suka samu kansu kenan: ko sun miƙa ta ga hukuma, ko kuma su su ɗauki mataki da kansu. Wanda muka ce idan ya zamanto cewa sun ɗauki mataki da hannu, sun miƙa ta ga hukuma, ɗayan biyu ne: ko dai hukuma ta sake ta daga baya, ai ta jan magana, ai ta jan magana, a ce za a je kotu, za a yi kaza, za a yi kaza, hukuma ta sake ta. Domin muna gani yadda abubuwa suke faruwa a ƙasar nan. Dama kuma ba wai gwamnatin musulunci ba ce a Najeriya ko ana bin tsarin musulunci ne, ana bin tsari ne, an ɗora ƙasar ne a tsari na demokuraɗiyya. Da haka Najeriya ba wai ana kan tsarin musulunci ba ne. Shi yasa gwamnati ko da an danƙa mata wannan mata, ɗayan biyu ne: ko dai ita gwamnati ta ainihin a sake ta daga baya bayan an ja lokaci, ko kuma gwamnati ta yi mata hukunci, amma hukunci wanda yake ba na Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan kenan. Kaga idan gwamnati ta yi mata hukuncin da ba na Allah subhanahu wata'ala ba, wannan abu ne ba karɓaɓɓe ba a wajen addinin musulunci. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, ko fa ulaika humul kafirun, ko fa ulaika humul zalimun. Duk wanda ya hukunci da ba hukuncin Allah subhanahu wata'ala ba, canan ka su ne azzalimai kuma su ne ainihin fasikai. Wannan kenan zaɓi na farko da a musulmi suke da shi: ko dai lokacin su danka ta ga gwamnati, gwamnati ko ta sake ta daga baya in an ja shari'a, an ja shari'a, manyan abubuwa suka faru, a sake ta, ko kuma a yi mata hukunci da ba hukuncin Allah ba, a ce za a ɗaure ta na wani ɗan lokaci ko wasu abubuwa haka, shikenan. Kuma dama kamar yadda na faɗa, ba hukuncin musulunci ake a Najeriya ba. Ko kuma zaɓi na biyu, al'ummar musulmi su ɗauki mataki da hannunsu, amma kuma za su haɗu da fushin hukuma ne. Domin ita hukuma, in su musulmai suna ganin kamar sun aikata hukuncin Allah subhanahu wata'ala ne, to fa ita hukuma akwai yadda za ta kalli wannan al'amarin, kamar yadda muke gani yau a ainihin abubuwa sun faru. To kaga wannan rudani ne, a matsala ce ta faru, wanda menene mafita wannan matsala shine muka ce shine gwamnatin musulunci. Da a ce akwai gwamnatin musulunci a Najeriya misali, kamar yadda muke shela kullum, da a ce gwamnatin musulunci ce take tafiyar da al'amarin Najeriya, to abin da ya faru cikin musulmai ba su da wani haufi, ba su da tashin hankali, illa ɗimuwa da za su shiga ta an taɓa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma banda wannan, gwamnati za ta ɗauki mataki ne, domin akwai gwamnatin musulunci. Amma sakamakon rashin kasancewa akwai gwamnatin musulunci, sai ya zamanto cewa a hakan bai yiwu ba, domin gwamnatin musulunci ita ce take tafiyar da al'amuranta daidai da karantarwa ta Alkur'ani da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma da gwamnatin demokuraɗiyya, Bata san cewa wanda ya taɓa manzan Allah a kashe shi ba, babu wannan, a kashe shi babu. Na'am, za su iya cewa a tada tarzoma ne ko abin da ya kama da haka, amma su ba su da wannan hukunci na shari'a na wanda ya taɓa manzan Allah a kashe shi. Wannan ya zama wajibi mu san wannan. To mafita shine menene? In dai ana so abu ya tafi daidai shine kafa gwamnatin musulunci, ya zama a kai tsarin musulunci da ake tafiya a kansa. A gwamnatin musulunci shine dama musulmi da musulmai suke rayuwa cikin izza da buwaya da karamci. A ciki ne musulmi za su amsa sunansu musulmi, za a yanke hukunci daidai da ainihin dokoki na addinin musulunci. Duk wanda ya kawo wargi ko wasa ga janabi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko ya keta alfarmar shari'a musulunci, za a ɗauki mataki a kansa. A gwamnatin musulunci ne ake yin wannan, amma gwamnatin da ba ta musulunci ba, babu wani abu sunan shi dokokin Allah. Na'am, zai yiwu a cikin dokar su in an ci sa'a a samu ta doka da ta daidai, amma ba haka yake nuna suna kan dokokin Ubangiji ba. A'a, suna yin doka abin da ne demokuraɗiyya ne, musamman a Najeriya misali za mu ce demokuraɗiyya ake. Da haka mafita, abin da yake babban mafita shine al'ummar musulmi da a ce suna kan tsarin musulunci ne, a ce gwamnatin musulunci ce take jagorantar su, to babu wani abu sunan shi haufi za su shiga ɗimuwa cewa wannan ko dai mu kai ga gwamnati, gwamnati ba za ta bi mana kadi ba, ko kuma ya zamanto cewa gwamnati in ta ma an kai ƙara wajenta daga baya za ta saki mai laifi ne shikenan, ko kuma mu ɗauki mataki da hannunmu ya zamanto mun shiga cikin matsala. Da haka tsarin musulunci shine ya fi dacewa musulmi a lokacin da ake gudanar da tsarin musulunci shine zai bugi ƙirji ya ce an yi masa hukunci daidai da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce. Amma an dai ba gwamnatin musulunci ba ne, to bai da zaɓi, ko dai abinsa kai tsaye ya shiga ya fuskanci fushin hukuma, ko kuma ya zaɓi ainihin ya kai wa hukumar ta yi hukunci da abin da Allah subhanahu wata'ala ba shi ya ba abin da ba Allah maɗaukakin sarki ba ne ya saukar da shi. Da haka wannan abin da ya faru a jihar Sokoto muna ƙara cewa ya isa ya zama gamsasshen dalili, cikakken dalili da yake nuna buƙatuwarmu zuwa ga tsarin Allah subhanahu wata'ala a ƙasar Najeriya. Ya isa ya zama dalili zuwa buƙatuwarmu ga nizamin da Allah ya saukar mana mu musulmai, ya Allah yake so mu rayu ƙarƙashin bisa wannan tsarin na musulunci. Inda tsarin musulunci ake, da musulmi ba su tashi hankalinsu a kan cewa yanzu ya za a yi, mu za mu yanke hukunci ko ba mu za mu yanke hukunci ba. Sun san suna da gwamnatin musulunci, abin da ya rage kawai gare su alhini ko su ɗauki wannan su danƙa wannan gwamnati ta musulunci. Sun san cewa lallai za a zartar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ko abin da yake a cikin shari'a. Yanda a cikin wasu ƙasashe ne misali kamar ƙasar Iran misali, wani ya fito ya irin wannan ƙaɗa'an za a mai menene, za a yanke mai hukunci da abin da Allah subhanahu wata'ala ko abin da yake hukunci na shari'a. Saboda menene? Suna tafiya akan tsarin musulunci ne, su suna sunanta daular musulunci ko jamhuriyar musulunci. Amma Najeriya ba jamhuriyar musulunci ba ce. To da haka wannan ya kaɗai ya isa ya zama dalili, abin da ya faru a Sokoto ya isa ya zama dalili da yake nuna buƙatuwarmu zuwa ga tsarin musulunci a Najeriya. Kamar yadda kullum shi muke shela cewa tsarin musulunci shine mafitarmu. Tsarin musulunci shine mafitarmu. Yanda a lokacin daular Shehu Usman Dan Fodiyo ne wannan abin ya faru, musulmi ba zai shiga tashin hankali na tunanin yanzu an za taɓa manzo Allah kuma ba za a ɗau mataki ba. Ba shi da wannan tunanin, saboda ya san hukunci ake yi, hukunci na musulunci. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin darussan da ya kamata a musulmi mu shiga a taitayin mu. Sannan abu na biyu, bayan biyo dai bayan wannan abubuwa da suka faru a jihar Sokoto, in muka lura za mu ga cewa duk al'ummar musulmi, in dai musulmi ne a Najeriya, musulmi wanda ya amsa sunansa mai kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda yake kishin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya shiga tashin hankali, ya shiga ɗimuwa, sawa'un ɗan shi'a ne ko ɗan Ƙadiriya ne ko ɗan Tijjaniya ne ko ɗan arusiya ne ko ɗan izala ne ko ɗan salafiya ne ko bawahabiye ne ko ma wane ne, yau ya fito yana kishin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da nuna ala wadarai ga abin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
In ka ga dama ka ce kamar sun haɗa kansu, sun fito sun tsaya a kalma ɗaya cewa ba mu san komai ba sai Muhammadu Rasulullahi. Wato kamar sun ɗaga wata tuta ne sunanta tutar Muhammadu Rasulullahi. Ba su tsaya sun yi magana cewa wancan ɗan Shi'a ba ne, ko wancan ɗan Izala ne, ko wancan ɗan Tijjaniya ne, ko wancan ɗan Ƙadiriya ne. Gabaki ɗaya aka ji al'ummar musulmi suna cewa ba mu yadda a keta alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wannan yana nuni ga cewa haɗuwar kan musulmi a Najeriya, a ce musulmi sun haɗa kansu tare da cewa suna da bambancin ra'ayi, ba abu ba ne wanda ba zai yi ba kamar yadda wasu ke gani. Suna cewa in kun ce za a kafa gwamnatin musulunci, ya za ku yi da 'yan Izala ba sa shiri da 'yan Shi'a, ya za ku yi da 'yan Shi'a ba sa, ya za ku yi da 'yan Tijjaniya ba sa shiri da 'yan Izala, ko abin da ya kama da haka. Domin kuwa wannan ɗaya daga cikin ƙadiyoyi ne. Shi in an ce haɗin kai, da'iman wasu suna fahimta in na ce zo mu haɗa kai mu yi addini, abin da suke fahimta cewa ka sauka da kan ra'ayinka ko ni in sauka da kan ra'ayina a hawa ra'ayin mutum ɗaya ko abin da ɗaya ya fahimta, wanda ba shi ba ne ma'ana haɗin kai. Haɗin kai ana kalla abubuwan da suka haɗa mu, wanda tare da saɓanin nan namu akwai abubuwa da yawa da suka haɗa mu. Allah mu ɗaya ne, Ka'aban mu ɗaya ce, sallolin da muke iri ɗaya ne, Alƙur'anin mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya ne, alƙiblan mu ɗaya ce. Waɗannan abubuwan duk su ake ce mushtarakat, abubuwan da suka haɗa mu. Shine ma'ana haɗin kai, mu zo mu haɗa abubuwan da suka haɗa mu, abin da suka raba mu kowa ya fahimta sa daidai da yadda dokokin addini ya shimfiɗa. Dama ita ainihin saɓanin fahimta sunna ce ta Ubangiji a halitta. Ba zai taɓa yiwa a ce an zauna babu saɓani ba. Sunna ce ta tafiyar da halitta ga baki ɗaya. Da haka haɗin kai ba wai yana nuna cewa a'a kowa ya sauka da kan ra'ayin da yake ba ko akan abin da yake ya zo ya na wani. Haɗin kai shine ma haɗa a mushtarakat. Yanzu da aka taɓa manzo Allah, duk musulmi ya fito saboda ya yarda Annabi Muhammadu shine ƙudwa, shi bai da kamarsa. Shi sa ya fito, bai tsaya kallon cewa wani ɗan Shi'a ba ne ko wani ɗan Tijjaniya ne ko wani ɗan ɗariƙa ne. To wannan abin da yake nuna kenan na farko, haɗuwar kan musulmin da suka yi suka ce ba su yadda da taɓa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, yana nuna cewa akwai yiwuwar kenan musulmi sa haɗa kansu. Sannan abu na biyu da yake nunawa cewa lallai musulmi ya kamata su kasance cewa in dai sun yarda cewa manzo Allah nan da yasa suka fito suka yi fushi saboda an taɓa shi, to ya zamanto cewa wannan abin da suka haɗu suka tsaya a kalma ɗaya, zamanto cewa sun ci gaba da tafiya haka. Ya zamanto akwai tafahum a tsakaninsu, ya zamanto akwai fahimceceniya tsakanin musulmi. Ba wai kawai sai lokaci bayan lokaci ba, a ya zamanto cewa da'iman suna da yiwuwar akwai kamanceceniya ko akwai yiwuwa su haɗa kansu ko su haɗa kansu ma. Domin wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai tsorata kafirci, yana ɗaya daga cikin abin da zai tsorata maƙiya musulunci, yana ɗaya daga cikin abin da zai tsorata munafukai, ya ga al'ummar musulmi yau sun haɗa akan wata kalma guda ɗaya. Domin maƙiyi daga cikin abin da ya fi jin daɗi da samun amfani ya yaƙi mutane da shi shine rarrabuwa kai. Maƙiyi yana so ya ga kanku a rarrabe. To amma daga sanda al'ummar musulmi suka zamanto kansu ya haɗu, sun yadda akwai wasu mushtarakatu da yawa da suka haɗa su, sun yadda Allah ya haɗa su, Annabi ya haɗa su, Alƙur'ani ya haɗa su, abubuwa da yawa sun haɗa su. To daga wannan lokacin musulmi, a maƙiyan musulmi za su yi rauni, su ji tsoron musulunci. Ya zama musulmi suna da wata haiba saboda suna da haɗin kai. Shine itisami bi hablillah, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tufariqu wala tafarraqu. Wannan kenan. Dan haka al'ummar musulmi wannan yana nuna cewa za su iya haɗa kansu, sannan yana nuna cewa an suka haɗa kansu za a ji tsoronsu. Domin wallahi wannan abin da suka fito suka nuna fushi na taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk maƙiyin musulunci da al'ummar musulmai zai ji baƙin ciki, zai ji tsoro, zai ji bai ji daɗi ba. Saboda yau an taɓa wani al'umma da al'ummar musulmi suke ji da shi wanda ba su da kamar shi, sun fito sun yi fushi, to gobe ma zai ji tsoro ya taɓa addinin musulunci. Amma da a ce ba su fusata ba ko da al'ummar musulmi sun yi shiru fa, maƙiyin musulunci zai ce kai ga rarrabuwar kan da yake tsakaninsu da saɓani ya sa ba sa iya ba annabin su kariya. Da haka wannan abin da ya fito, abin da ya zama musulmi sun yi, kowa ya fito da kalma ɗaya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sani bai yarda a taɓa annabi ba. Wannan yana nuni cewa musulmi za su iya haɗa kansu, sannan yana nuni ga cewa musulmi in suka haɗa kansu maƙiyi zai ji tsoron su, kowane irin maƙiyi ne, sawa'un na cikin gida ne ko na waje. Wannan kenan abu na biyu da za mu fahimta a cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa a jihar Sokoto.
Sannan abu na uku, zan ce kamar istifhamat ne, wasu gungun tambayoyi ne wanda ya kamata duk musulmin Najeriya ya nemo amsarsu, kai duk wani ɗan Najeriya ya samu amsa waɗannan tambayoyin. Wanda daga ciki, me yasa jami'an tsaro a Najeriya ko kullum abubuwa suka faru a Najeriya ƙarfi yana bayyana ne akan waɗanda suka kasance farar hula kawai, wanda ba su ji ba ba su gani ba? Misali yau an fito an yi fara yin zanga-zanga. A yau an yi zanga-zanga kamar kusan guda biyu zan ce. Na farko akwai wanda suka fito suka yi zanga-zanga ta limana, akwai wanda kuma ba ta lumana suka yi ba, wanda wannan muna cewa nan ya saba musulunci, ta'addanci ne. Ka fasa kantin mutum ko ka farwa wanda bai ji ba bai gani ba, ko kai sata da sunan ganima, ba addinin musulunci ba ne wannan. Muna magana wanda suka fito suna zanga-zanga ta lumana ne. To me yasa ƙarfi ko da yaushe ana nuna zuwa ga irin waɗannan mutanen ne? Ana cewa alƙanunu fawqal jami'. Me yasa doka da oda ko da yaushe da nuna izzab a mahukunta ba ta tashi sai akan wanda suke farar hula, wanda ba su ji ba su gani ba? Wanda idan muka kalli wasu abubuwa da yawa za mu ga cewa akwai kamar misali Boko Haram suna nan, akwai misali 'yan ta'addan jeji ko Bello Turji ko wane ne da sunan 'yan ta'adda da suke kashe mutane. Abubuwa marasa kan gado da ake a ƙasar Najeriya, ba ma gani ana ɗaukan mataki da sauri kamar yadda ake ɗaukan mataki kamar wanda za a ce farar hula ne. Ana cewa alƙanunu fawqal jami', doka tana kan kowa. To amma muna ganin kamar alƙanunu fawqal faqir ake a Najeriya, doka kawai tana kan iya talaka ne. To ya kamata mutane, duk wani ɗan Najeriya ya nemo amsar wannan tambayoyin. Kuma ya kamata mutane su fahimci lallai musulunci kamar ba shi da gata a Najeriya. Kuma dama mun faɗa, ba wai tsarin musulunci ake a Najeriya ba, ba tsarin musulunci ake a Najeriya ba. Sannan kuma ya kamata mutane su ƙara fahimta cewa kashe 'yan shi'a da ake, ana ganin kamar 'yan shi'a ne suke da laifi suke fitowa zanga-zanga ko muzahara ko abin da ya kama da haka, ana kashe su suka jawo kansu. Wannan yana ƙara nuna mana cewa wannan ba matsala wai ɗan shi'a ya fito ba ne ko 'yan harkar musulunci sun fito ba ne ba. Domin kuwa gashi yau mun gani wasu sun fito tun kafin ma a fara wannan fashe-fashen, an fito an yi harbi, an yi abubuwan da marasa daɗi sun faru, wanda ba 'yan shi'a ba ne suka fito suka yi wannan. Wannan yana ƙara nuna cewa lallai ba wai matsalar da 'yan shi'a ba ne ba. Ya kamata musulmi su fahimci irin tsarin da ake tafiya ne, ba wai matsalar dan ɗan shi'a ya fito ba ake masa wannan, ba wai saboda iya shi ɗan shi'a ba ne. A matsala ce ta musulunci da kafirci. To shi ma ya kamata musulmi su fahimci irin wannan. Ya kamata musulmi su fahimci ina aka sa gaba, ya ake tafiya, ina aka nufa. Ya kamata su fahimci shin ana son musulunci da musulmai a Najeriya ko ba a son su. Duk ya kamata su fahimci wannan, za su fahimci ana tafiya ne akan wani tsari, wata matafiya ta a rana zafi inuwa ƙuna, kamar yadda ake faɗa. Don haka shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta. Sannan daga ciki matsala ta abubuwan da suka faru yau, duk da na ga akwai ɗan uwa daga cikin ɗaya daga cikin 'yan uwa yana cewa abin da ya faru yau sakamakon ɗaukar doka a hannu ne, wanda shi ma wannan ishtibahi ne, ko wasu mutane da yawa suna fahimta ba su fahimci menene ma'anar ɗaukar doka ba, ko ba su fahimci haƙiƙanin ma abin da yake faruwa ba, ko kamar ba san Najeriya ba. Na farko muna cewa fasa kanti ko a fasa shagon mutum ko a je a yi ƙwace da sunan a ce ganima ana yamutsi, ko kuma a yi ƙone-ƙone, ko kuma a je a farwa wasu mutane, misali in kirista ɗaya laifi a farwa kiristoci, ko musulmi ɗaya laifi a farwa musulmi, ko kuma kirista ɗaya laifi a farwa wasu ma ƙabilun da ba iya ba su kasance ma akan wannan wanda suka yi abin ba, ya saba karantarwa musulunci. Wannan ta'addanci ne, barna ne, Ta da zaune tsaye ne, ya saba karantarwa addinin Musulunci, kuma wannan kuskure ne babba. Musulunci bai karantar da wannan ba. Musulunci bai karantar da sata ba. Musulunci bai karantar da fasa shagunan mutane ba. Musulunci bai karantar da wanda bai laifi ka far masa ba. Ba shi da bambanci da yadda ake a zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya ne in mutum ɗaya ya yi laifi sai a je a farwa mutum 100 ko a farwa ƙabila guda. In mutum ɗaya je kisa sai a shekara 20 ko 40 ana kisa. A zamanin jahiliya ne ake haka. To ne za a tafi haka, me bambancin menene da wannan zamanin jahiliya ko bambancin a zamanin maguzanci, mutum ɗaya laifi a kashe wani mutane sama da ɗaya, a je a farwa wasu ma wanda ba su je ba su gani ba? Da haka ba ma tare da wannan, kuma ba karantarwa addinin Musulunci ba ne ba. Wanda ya yi laifi, mutum ɗaya shi ya yi laifi. Idan musulmi ɗaya ya yi laifi, kakka hukunta dukkan musulmai. Idan Kirista ɗaya ya yi laifi, kakka hukunta dukkan Kirista. Idan ɗan Shi'a ya yi laifi, kakka hukunta dukkan 'yan Shi'a. Idan 'yan Izala suka yi laifi, kakka hukunta dukkan 'yan Izala. Idan ɗaya ɗan Izala ya yi laifi daga cikinsu, ba a haka, ba daidai ba ne, kuma ba karantarwa addinin Musulunci ba ce. Karantarwa addinin Musulunci shine wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Cewa kawai ta gaba da ƙiyayya da kuke yi wa wasu mutane, Allah yake cewa ta sa ku ƙi musu adalci. Allah yake cewa ku yi adalci, shi ya fi kusa da takawa. Don haka ba karantarwa addinin Musulunci ba ne kan mai uwa da wabi ko a ji a fasa mutum shago ne, sata ce wannan, ta'addanci ne, ba daidai ba ne ba, kuma ba ma tare da wannan. Sannan kuma hakan waɗannan muna cewa, kamar yadda jiya muka faɗa, wanda suka ƙona wannan matar sun ƙona ta sun saba addinin Musulunci, ba su daidai ba. Ba haka ake addinin Musulunci ba. Ko da mutum zai ɗau doka a hannunsa, ba haka ake addinin Musulunci ba. Ba a ƙona mutum, ba a gunduwa gunduwa da namansa, ba a wulaƙanta gawarsa, ba haka ake ba. Ko da ka ɗau doka a hannunka. Mun faɗa laifi ne, ba daidai ba ne, haramun ne. Kuma yau ma muna ƙara maimaita, wanda suka je suka yi wannan ba karantarwa addinin Musulunci ba ne, kuma ba nuna kishin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne ka je ka fasa shagon mutum ko ka je ka ƙona wanda bai ji bai gani ba ko ka tayar da tarzoma saboda kana so ka nuna kishin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka kawo tashin hankali, wanda bai ji ba wanda bai gani ba duka far musu. Ba haka ba ne ba. Tare da muna cewa waɗannan sun yi kuskure, sun yi laifi, haka fa ba zai sa mu toshi mu kawar da ganinmu da idanuwanmu gabarin cewa wannan ba ta yi kuskure ba. Domin akwai wanda suke ƙoƙarin su nuna cewa ai musulmi su suka jawo kansu, ko musulmi su ne masu laifi, ko su kamar suna fakewa da karsana su harbi guzma, suna yin abubuwa su ce ai wanda yake da laifi su ne musulmai, ko su nuna kamar musulman su ne masu laifi tunda su suka kona ta. Wanda yake da laifi fa tun farko, magana gaskiya, shine wanda ya fara taba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin da wannan matar bata yi wannan maganganun ba, da ba wanda zai cutar da ita a cikin musulmi. Domin a cikin garin, tare da cewa ba musulma bace, tana rayuwa a cikin musulmi, suna rayuwa da ita. Da ba wannan mutanen ba za su dake ta ba, da ba za su zage ta ba, da ba za su ɗauke ta su kashe ta ko su ƙona ta ba. Kenan ita ta fara buɗe ƙofar ɓarna, duk abin da ya faru ita ce ta jawo. Da haka ba wai musulmi, ko da musulmin sun yi laifi a cikin wasu abubuwa da yawa, hakan ba yake nuna cewa su suka jawo komai ba. Wadda ta fara taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ta buɗe ƙofar duk wata ɓarna. Domin da bata yaka ba, da duk abin da yake faruwa bai faru ba. Da duk abin da yake faruwa bai faru ba. Da haka wannan ba zai sa mu ce ai a ainihin waɗannan duk da sun yi laifi ba zai sa kuma ce mu nuna kamar sun fita ma laifi, ko ita ta fi su gaskiya, ko ita ce mai gaskiya. A sam ina taɓa manzo Allah da ta yi shi ya buɗe ƙofar duk wani abu da yake faruwa yanzu. Da ba a taɓa manzo Allah ba, wallahi babu abin da zai faru. Da ana zaune ba a zanga-zanga a Sakkwato, da ba a sa dokar kulle ba, da ba a yi kaza ba, da ba a kashe ta ba, ita kanta tana nan tana karatunta. To taɓa manzo Allah da ta shi ya buɗe ƙofar ɓarna. Ko da kuwa musulmin sun yi kuskure da yawa, kamar yadda muka faɗa tun jiya muke faɗa, sun yi kuskure abu kaza, sun yi kuskure abu kaza, yau ma muna faɗa wasu sun ƙara fitowa sun yi kuskure. Sannan kuma dama tun ina ta faɗa cewa akwai wanda su ƙoƙari suke lalle ya za a samu wasu laifuka na musulmai su fake da su, su kawar da kan fuskar su daga abin da yake faruwa na taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka yi, wanda wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne wannan shi ma babba, zai iya ja mutum babban matsala a imaninsa ma. Sannan maganganu duk da na ga wasu sun yi magana a comment, sannan kuma wasu suna ta faɗa cewa Illar ɗaukar doka a hannu kenan, illar ɗaukar doka a hannu kenan, illar ɗaukar doka a hannu kenan. Shi ma rashin fahimta ne ko ishtibahi. Wannan abubuwan da ya faru na zanga, na ƙone-ƙone da wasu suka fito suna yi da ta da zaune tsaye, ba shi da alaƙa da ɗaukar doka a hannu, ba shi da alaƙa da ɗaukar doka a hannu. Domin muka tsaya tsam muka kalla, za mu ga cewa wannan ƙone-ƙonen da aka yi ya biyo bayan fitowa muzaharar da aka yi, ko a wanda suka fito zanga-zanga. Kuma zanga-zanga ai akwai wanda suka fito suka yi ta limana, aka zo aka harbe su. A tare da aka samu wannan ɓata garin, su kuma suka fito suna fasa shaguna. Don haka ba wai ɗaukar doka a hannu ba ne ya jawo aka abin da ya faru ya faru. Sam sam ba haka ba ne. Abin da ya jawo shine jahilcin wannan masu fasa shagunan, rashin sanin addinin musulunci, rashin fahimtar addini a daidai, kasancewarsu dama suna da irin wannan niyyar. Domin ba duk wanda ya san Najeriya fa ba bakon abu ba ne a wajensa cewa sawa'un a Sokoto ne ko a Kano ne ko a Kaduna ne ko a ina ne a Najeriya ko a kudu ne, abu ne sananne in ana yin abu al'ada ɗan Najeriya ce jahilai wanda ba su san addini ba, su da fahimta, al'ada su ce su je su farwa wanda bai ji ba bai gani ba. Al'ada su ce su je su ringa fasa mutane shaguna suna yin sata. Wani dama yana so ya sata, wani dama yana so ya fasa shagon mutane, ba wai saboda wannan zanga-zanga ya fito ba. Kai ko da ya fito da niyyar yana kishin manzo Allah, to wannan kishin da yake yi kamar riba kafa ne a wajensa. Dama yana so ya fasa shagon mutane, dama jira yake, dama ɗabi'a ɗan Najeriya ce mafi yawanci in sun fito a ko in ce in sun fito zanga-zanga, akwai wanda ɓata garin da suke zuwa su dinga fasa shagunan mutane, su yi ƙone-ƙone, su ƙona taya. Ba wannan ba sai a rigima addini ake yin ta ba, ko a siyasa ana yi, a je a ƙona taya in ana zanga-zanga, a fasa shagunan mutane. Nawa muka yi? Mun gani a Kano, mun gani a Kaduna, mun gani a ina ne. Ko rigimar siyasa ake, al'adar mutanen mu ce su je su ƙona gidan wasu mutane, ko su ƙona gidan sarki, ko su ƙona gidan gwamna, ko su yi wane ne, ko su ƙona sa taya a titi su ƙona. Al'adar mutanen mu ce, ba wai saboda an ɗau doka a hannun shekaran jiya ba ne ba. Ya kamata mutane su daina cakuɗa abubuwa. Al'adar mutanen mu ce su yi irin wannan, ko da ba rigima addini ko ba matsala addini ba ce. Kai ko nawa muka gani ana rigimar siyasa a je a ƙona taya. Kwana-kwanan nan ba jimawa abu ya faru, ina tunanin a Legas ne in ban manta ba, a jihar Legas irin wannan ya faru. Aka je aka samu wani katon kanti, aka je a na manta tafsil ɗin abin da ya faru, amma shi ma irin wannan ya faru a Legas. Aka je aka dinga, ina tunanin a zanga-zangar da aka yi ne ta EndSARS in ban manta ba, shi ma irin wannan ya faru. Aka je ana ta barna, ana wane ne, ana sace-sace a cikin shagunan mutane. Shi ma wannan zaka ce ɗaukar doka ne a hannu? Ba ɗaukar doka ba ne a hannu ya jawo. Ɗabi'ar mutanen mu ce in ana irin wannan abin su je su fashe-fashe. Haka mutanen mu suke. Ɓata garin ciki sai su je in ana abu kawai su je su fasa shago, su yi wa mutum sata, su yi ƙone-ƙone-ƙone. Wannan yana faruwa a cikin rigimar siyasa, a cikin abin siyasa. An aka yi zaɓe ba su yadda ba, mutanen ba za a ga sun fito sun ce su ba su yadda ba, sai su fara zanga-zanga, ana zanga-zanga, ana zanga-zanga. Can sai ga ɓata gari su kuma su ma sun fito. Wani talauci ya dame shi, wani ɓata gari ne, wani dama jiran irin wannan yake yi, yana gani ana zanga-zanga nan sai ya tafi gafa inda ake abin, sai ya tafi shagunan kasuwa, shagunan mutane. Me ya haɗa kasuwa da wannan? Ba daidai ba ne ba ka ce wai ɗaukar doka a ne. Ɗaukar doka, an mun ce ɗaukar doka a me muke ɗaukar doka a ni? Ɗaukar doka a ni shine kashe wanda ya ji an zagi manzan Allah, yana zaune ya ji an zagi manzan Allah, ya tabbatar bai da cutuwa, ya kashe wanda ya zagi manzan Allah. Wannan shine ɗaukar doka a hannu. Ba ɗaukar doka a hannu ba ne wani ya zagayo ya tafi shagunan mutane ya je fasa, ko ya tada zaune tsaye, ko ya ƙone ƙone. Wannan ba sunan shi ɗaukar doka ba. Ɗabi'ar mutanen mu ce. Ina ƙara maimaitawa da kyau, ɗabi'ar mutanen mu ce a matsalar addini, rikicin addini ko rikicin siyasa ko rikicinsu da gwamnati ko rikicinsu da wane ne, su je su ƙona kasuwa, su je su fasa shagunan mutane, ɓata gari kenan, su je su yi abubuwa marasa daɗi, su tada zaune tsaye da sunan zanga-zanga. Wannan al'adar mutanen mu ce. Kuma ba ya sanar da kai cewa wannan abin da yake faruwa ba shiryayyen abu ba ne ba? Ta yi duk abin nan da yake faruwa a Sokoto shiryo shi akai, shiryayyen abu ne. Akwai makiya musulunci, akwai abin da ake cewa a ɗarafin thalith, Akwai wanda ana ganin sun zagi Annabi, akwai kuma wanda ana ganin su ne musulmai masu ba Annabi kariya, akwai kuma wanda ake ce mai ɗarafu thalith. Ta yi ɗarafu thalith ne a cikin wannan abin, kai baka sani ba, kana cewa sakamakon ɗaukar doka a hannu ne. Ta yi ɗarafu thalith ne. Don haka za ta yi cewa akwai wani wata maƙarƙashiya da ake shirya a cikin abin nan da yake faruwa a Sokoto. Za ta yi so ake a kunna fitina addini, za ta yi so ake a kunna rikici tsakanin musulmi da kiristoci, za ta yi a ƙara kawar da tunanin mutane da harkar siyasa ko zaɓe da yake matsowa. Za ta yi, za ta yi, za ta yi. Ba wai matsala bace ta ɗaukar doka a hannu. Kawai kai da yanzu kana kallon abu ne a zahiri, amma abin da yake a ƙarƙashin ƙasa ya fi ƙarfin tunaninka. Nawa ne 'yan shi'a ko 'yan harkar musulunci suke fitowa ainihin muzahara, a je a shirya maƙarƙashiya, a turo wani ma ma'aikata ne suke zuwa su shiga cikinsu su tada fitina, sai a ce 'yan shi'a sun tada fitina. So nawa ana kamawa a ce a turo ɓata gari da balagurbi cikin 'yan shi'a in suna muzahara su tada fitina, sai a ce ko su yi ƙoƙarin tada fitina, sai a ce ai 'yan shi'a ne ba sa son zaman lafiya. Kana ina ake yin irin wannan? Me yasa kana ina ake zuwa in 'yan shi'a suna muzahara ko tattaki a turo wani da bom ya shiga cikinsu zai dasa? A shekara, ina tunanin za a yi shekara 1 ko shekara 2, na manta, ya faru a jihar Kaduna, ana ɗauka bidiyo yana yau a kafafen sadarwa, an yaɗa shi. Ma'aikata da kansu suka ɗauki wuta suka sawa motarsu, masu ɗauka suna ɗan sanda ya sa wuta, ɗan sanda ya sa wuta. Kuma sai a juya labarin, sai ka ji an ce 'yan shi'a sun ƙona motar 'yan sanda. To irin wannan abu ne wanda yake na faɗa ɗabi'a mutane. Wannan ba ina cewa wai ina tuhumar wani ba ne da shi ya turo a zo a yi wannan abu, a zo a fasa shagunan mutane, saboda na san ɗabi'ar mutanen mu ce. Ko rikicin addini ko ba rikicin addini ba, suna zuwa su yi irin waɗannan abubuwan. Mutanenmu ɗabi'a su ce irin wannan. Ko ba rikicin addini ba, suna zuwa akwai balagurbi sai su je su ringa dama jira suke. Wani na faɗa talauci ne, wani dama jiran irin wannan dama yake, sai ce ganima ce, saboda me ma san me ganima ba. In za a kashe shi, kalmar larabci ce, me ma'anar ganima? Wallahi bai sani ba, saboda ya jahilci addininsa. Kawai son zuciyarsa yake bi, ta'addanci yake so yi, ta da zaune tsaye yake so yi. Yana ta ya ɗibi ganima a shagon mutane, masu cewa ganiman nan ka dinga kamo su, kana ganima wace iri, menene ma'anar ganima? Wallahi bai sani ba. In za ka kama 10, ɗaya bai san me ma'anar ganima ba, me ma'anarta bai sani ba. Kalmar larabci ce, me ma'anarta a larabci bai sani ba. Shi dai abin da ya sani ya ta'addanci. Ɗabi'ar mutanen mu ce. In wani ɗan siyasa bai ci zaɓe ba, aka fito ana tafiya ana neman ai su a suna neman haƙƙinsu, sai ya zamanto cewa kawai sai wannan ɓata garin sai su shigo. Da haka wannan a kamar khalat ne da khabat, mutane suna cakuɗa su ce ai mataki kashe ta da aka yi shine jawo kashe ta. Tun shekaran jiya aka kashe ta. Yau wani sabon abu ne sunansa, wasu sun fito suna ainihin zanga-zangar nuna kishin Annabi, aka zo aka harbi waɗanda suka fara yi. Sannan ya zamanto cewa daga baya kuma wasu suka je suka fasa shaguna. Wannan abubuwan daban-daban ne. Wannan ba sunan shi a wannan sunan shi ta'addanci, ka fasa shagon mutum ko ka je kashe wani ko ka je ka kona wani saboda wani ya ma laifi. Wannan ba ma tare da shi, ya saba addini kuma ba kishin Annabi ba ne. Amma fa akwai wanda ya zamanto cewa sun fito su kuma aka harbe su. Wannan ya isa ya sa ma ka yi tunanin cewa ba wai iyayen shi'a ba ne in sun fito kawai a muzahara ba a kashe su. Da haka wannan mutane ya kamata su sa tunani, wannan ba sunan shi a ainihin ɗaukar doka a hannu ba ya jawo wannan. Wannan abin da yake faruwa ba su ɗaukar doka a hannu ba ne ya jawo. Duk wanda yake ɗan Najeriya ya san cewa wannan ɗabi'ar mutanen mu ce. Magana gaskiya kenan. Ba wai ina goyon bayan abin da aka yi ba ne, ba na tare da shi, ya saba musulunci. Amma cewa wannan abin da ya faru wai ka ce wai saboda an ɗau doka a hannu ne, ba daidai ba ne ba. Ɗabi'ar mutanen mu ce a harkar addini suna zuwa su yi, a harkar siyasa ba ta gari suna zuwa su yi. A ina ne na faɗa na ce an yi zanga-zanga EndSARS, an yi irin wannan a Legas. Da haka ba ɗaukar doka a hannu ba ne ba.
Shi ɗabi'a mutanen duk sanda za a fito sai an samu a ɗarafin thalith, sai ɗarafin thalith ya shigo. To da haka ya kamata mutane su sa tunani a ciki. Sannan na ji, ko in ce na gani a labarai ko ana yaɗawa cewa shi ma su ma wai ƙungiyar Kiristoci ta kan za su fito su yi zanga-zangan Allah wadai da kashe musu da yawa aka yi. To wannan shi ma yana da kyau gwamnati, ko dai gwamnati ta hana wannan abin. Na faɗa ɗazu na ce ko dai gwamnati ta hana wannan abin, ta dakatar da su, saboda gudun ɗarafin thalith ya samu abin da yake so, shine tashin fitina addini. Ko kuma in dai suka fito, to ya da aka fito, in ƙungiyar Kiristoci suka fito, to mu ga cewa jami'an tsaro su ma sun je sun tarwatsa, sun buɗe wuta kamar yadda aka buɗe wuta yau har aka kashe wani. In ba haka ba, to yana nuna cewa akwai lauje cikin naɗi, su shafaffu da mai ne. Ya kamata ko dai a hana su saboda gudun faruwar fitina addini, ko dai kuma in sun fito ya zamanto cewa an ɗauki mataki irin wanda aka ɗauka yau, sai mu san iya cewa ba iya da musulmi ake faɗa ba. Amma ba ta yadda za a yi musulmi an taɓa annabi ya fito, an kashe shi, an harbe shi, an jefa mai tear gas, Kirista ya fito a ƙyale shi. Wannan zai duk mai hankali zai ce wannan wani irin abu ne, zai tsaya ya sa istifham a kai, ya sa alamar tambaya. Don haka ko dai a hana su saboda zaman lafiya, ko dai kuma in suka fito a yi musu irin abin da aka yi wannan. Sannan muna kira, in dai Kirista ya ce zai fito zanga-zanga abin da aka yi musu, muna so mu ga waɗanda daga cikin musulmai suka Allah wadarai da kashe wannan mata da aka yi, ko Allah wadarai da kashe ta ba tare da sun yi Allah wadaran zagin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da aka yi ba, ko masu musulman da suke goyon bayan wannan a ainihin wannan mata ko abin da aka yi mata, suna ganin kamar an ita ce mai gaskiya. To su ma waɗannan musulman muna so mu gansu a sahun zanga-zangar Kiristoci in sun fito. Duk musulmin da yake nuna goyon bayan abin da aka yi, ko yana ƙoƙarin ya bata kariya ta ƙarƙashin ƙasa, to ga dama ta samu, Kiristoci za su fito su yi zanga-zanga, shi ma mu gan shi ya fito sahun zanga-zangan Kiristoci. Sai mu gane musulmi na haƙiƙa, mu gane kuma wanda yake muna musulmi. Duk wanda bai Allah wadai da wannan abin ba, har yake ƙoƙarin nuna kamar ita ce mai gaskiya ko an cutar da ita, da sunan kuma shi musulmi ne, to da Allah da annabi in Kiristoci sun fito mu gan shi ya shiga gaba gaba a sahun zanga-zangar da Kiristoci za su. Sannan wannan yana ƙara nuna ma muhimmancin ya zama ma'abota addini, ko addini shi yake jagorancin al'umma. Domin ko ba komai, bayan abin ya faru, jagoran wanda ake ganin su da su ne jagororin musulunci, yadda ake ganin su su ne jagororin musulunci, su suka fara fitowa suna Allah wadai da wannan. Ba matsalar mu Allah wadai ba, mu ma muna Allah wadai da ƙona ta da aka yi. Sai ku ce muna Allah wadai da waɗannan musulman da suka fito suka ƙona wannan, amma kuma muna Allah wadai da taɓa mana annabinmu da aka yi. Ba su yi haka ba, kawai sun yi Allah wadai da wannan. To kaga irin waɗannan su ma ya kamata in za Kiristoci za su yi su fito su taya su, dan Kiristocin su fi jin daɗin cewa eh lallai akwai a musulmi, akwai wanda suke tare da mu. Su ma sai mu gan su sun fito, in mai rawani ne ya fito da rawaninsa ya shiga gaban zanga-zangar Kiristoci, in mai hula ne ma ya shiga, in mai ɗan kwali ne ko ma waye ya shiga, in mai hidimta Turawan yamma ne shi ma ya fito a gan shi a cikin sahun zanga-zangar Kiristoci. Kuma wannan shi yake nuna cewa musulunci da ce malamai ma'abota addini su suke jagoranta al'umma, da haka bata faru ba. Dan na ga wani video clip da aka turo min ɗazu na wani, duk da ba zan sa shi ba, wani yaro ba sakwace matashi yana magana, ba zan sa bidiyon ba saboda ya yi zage-zage a shar a ciki, amma yana zagin wani babba da ake ganin sa a ƙasar nan, ana ganin shine shugaban musulmi, yana zagin sa, yana ɗura masa ashar. Me ya jawo haka? Shugaban musulmi, wani daga cikin musulmin yana ɗura masa ashar. Saboda menene? Bai ɗau matakin da ya dace ba. Da ya tashi, wannan fadar tashi ta rubuta takarda ta ce muna Allah wadai da taɓa annabi da aka yi, muna Allah wadai da wannan musulmin da suka ƙona wannan mata, ba wannan ba zai fito ya magana ba. Haka sauran waɗanda suka yi irin waɗannan makamanciyar magana, kamar suka yi magana akan kawai abin da aka yi wa Kiristan, amma ba su yi magana akan abin da aka yi wa Annabi ba. Shi ma wannan wata matsala ce. To duk wannan yana cikin abubuwan da ya kamata mutane su hankalta. Kamar yadda na faɗa, akwai darussa da yawa da ya kamata mutanenmu a su kalla a cikin wannan abubuwan da suka faru ko suke ma faruwa a Sokoto. Lallai akwai darussa ga ma'abota hankali. Ruwa ne cikin cokali, kukan kurciya ne. Ya kamata mutane su tsaya su kalli abubuwan nan tsam, musamman musulmi da ma dukkan ɗan Najeriya ya kamata ya kalli. Akwai wasu abubuwa wanda suke na darasi ne, ya kamata mutum ya kalle shi. Da haka ƙarshe muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ije mana waɗannan abubuwan da suke faruwa, ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, sannan kuma ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai, sannan ya ƙara mana soyayya manzan Allah, ya ƙara mana kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wadda anan ne zan dakata akan wannan magana ta darussa da suke faruwa a game da al'ummar musulmi ko abin da yake faruwa a Sokoto, darussan da za mu iya fahimta a cikinsa. Zan dakata a nan, da ban sani ba inda wanda yake zan iya yin magana akan ta'aliƙinsa a comment da ya zan iya yin magana a kai. Wani nan MA Wahab yana cewa wannan zanga-zanga ba ta da alaƙa da kishin Annabi, kawai zauna gari banza ne wasu suka yi amfani da. Gaskiya ne, kamar yadda na faɗa, ba ta da alaƙa. Al'umma, al'adar mutanenmu ce, al'adar mutanenmu ce, al'adar mutanenmu ce cewa in ana irin waɗannan abubuwan su zo su dinga yin irin wannan, ko ba matsala addini ba ce ba, ko da ba matsala addini ba ce, sukan yi irin wannan abubuwan. Ga wani ma yana faɗa, yana cewa abin da ya faru, cewa wannan shine illar ɗaukar doka a hannu, na rashin amfani ya fi amfani yawa, domin wannan fitina Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya. Haka ne, amma ba wannan na faɗa, wallahi ba ɗaukar doka a hannu bane jawo haka, ba shi da alaƙa da ɗaukar doka. Mutanenmu ne a haka kawai su, ko da ana abin arziki to sai fa an samu ɓata gari, wallahi sun zo sun shiga. Kakka ɗauka cewa matsala addini ce ko siyasa ce, in wani ɗan takararsu bai ci zaɓe ba suna zuwa su irin wannan. Ko da ba addini ba ne, ko siyasa ce, ko rigimarsu da gwamnati, kamar 'yan SARS da aka yi, sun fito sun yi ƙone-ƙone kuma suka je suka fasa shagunan mutane, suka yi ainihin sace-sace. To al'adar mutanen ɓata garin mutanen mu ce. Da haka wannan matsala ba ta da alaƙa da ɗaukar doka a hannu. Kuma ma'anar ɗaukar doka a hannu daban. Ma'ana kuna ma'anar ɗaukar doka shine mutum ya je ya fitina ko ya tada fitina, ba shi bane muke nufi da ɗaukar doka. Ɗaukar doka a hannu shine zartar da hukunci na addinin musulunci, shine ma'anar ɗaukar doka a hannu. Wato ɗaukar doka a hannu a musulunci, mun ce ɗaukar doka a hannu muna nufin musulmi wanda yake ba shi bane ma abocin ainihin kullawa da kwancewa a cikin al'ummar musulmi ya zai ɗauki doka, shi ake nufi da ɗaukar doka a hannu. Wato ba hakimu shar'i na addini ba ne ke ɗaukar doka a hannu, shi musulmi ne ke zuwa ɗau doka a hannu. Misali, in wani wane hukuncinsa kisa ne, sai wani musulmi daga cikin musulmi in ya cancanci kisan ya kashe shi, shi muke nufi ɗaukar doka a hannu. Ba wai kawai ɗaukar doka a hannu shine mutum ya je fasa shagunan mutane ko ya wannan ba. Ya kamata ma mutane su fahimci me ake nufi da ɗaukar doka a hannu. Mu musulmi mun ce ɗaukar doka a hannu, me muke nufi? Sannan su ma sun ce ɗaukar doka a hannu, me muke nufi? Wannan ya kamata mutane su dinga bambance a lafuza. Mustapha Abdullahi Abdullahi yana cewa shi Allah ya ƙara kusanci. Ina godiya, Malam Mustapha, Allah ya sa mu dace. Ina tunanin zan dakata a nan, ba zan iya duba kowane ainihin comment ba, ban so ma na tsawaita haka ba. A ƙarshe ina cewa Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya mana maganin in ma duk wanda yake da hannu wajen akwai ɗaraf, in akwai ɗaraf a ɗarafin thalis a cikin wannan rigima, Allah ya mana maganin shi. In akwai wanda ma yake nema ya kunna wannan fitina ko yake nema ya kunna rikicin kabilanci ko a wautar da tunanin mutane ga wasu abubuwa masu muhimmanci, Allah Ubangiji ya mana maganin sa, ya mayar masa da wannan fitina kansa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.